رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddarci sake haɗuwar mu a wannan masallacin na sunna da ke wannan anguwa ta Kwanar Majema a wannan jiha tamu ta Sokoto domin gabatar da muhadara wadda ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu matasa za su gabatar ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti mai albarka na da'awa wanda ke ƙarƙashin jagorancin Malam Haruna Bawa Magaji. Allah maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora, ya ba mu nasara a cikin wannan aikin da muke yi. Allah ka tabbatar da mu ga abin da kake so kuma kake yarda da shi. Insha Allahu ta'ala, malamin da zai gabatar da wannan muhadara shine Malam Tahiru, wanda insha Allahu ta'ala shine zai gabatar da muhadara. Allah ya jagora.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci saboda gabatar da muhadara a cikin wannan masallaci mai albarka wadda ta ƙunshi haƙoƙin ko haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ana maganan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana magana ne da dukkanin al'umma, kuma ana magana da ɗaiɗaikun mutane. Kamar yadda Abubakar Jabir Aljazairi yake faɗa, yake cewa idan ana maganan haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna ma kullu fardin min afradi hadhihi al'umma, kowane mutum ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun wannan al'umma, namiji ne ko mace, balagagge, ƙaramin yaro wanda yake da hankali, ya zama wajibi ya kiyaye haƙƙi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ana magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana maganan ɗaya ne cikin biliyoyin halittu. Idan ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana maganan Khalilullah, ɗan gatan Allah maɗaukakin sarki. Idan ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ka ce a cikin annabi 130,000 da 'yan kai, daga cikinsu a ware 25, daga cikin 25 a ware guda huɗu, daga cikin guda hudun a ware guda ɗaya, ana maganan wannan bawan Allah ne. Idan ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ana maganan kanka ba ne, ba ana maganan babanka ba ne, ba ana maganan kakanka ba ne, ba ana maganan zuriyanku ba ne, balle ma a yi maganan sarkin garinku ko a yi maganan hakimin garinku ko a yi maganan shugaban garinku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ayoyi da yawa, a hadisai da yawa, a musulmai malaman musulunci da kuma a ma waɗanda suke rubuce-rubuce waɗanda ba ma musulmai ba, sun tabbatar da babu mutum guda ɗaya idan aka taɓa wani abu nashi duniya za ta girgiza irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun tabbatar da hatta sunan shi ba a yadda a ga sunan Muhammad a ƙasa ba. Bari mu misali da Muhammad Ali ɗan dambe. Muhammad Ali ɗan dambe, lokacin da ya zo yana batun ya yi ritaya, duk mutumin da yake gwarzo ne a ƙasar Amerika ko a duniya a harkan fina-finai wanda za a ɗauko shi mutane su gan shi, idan zai bar fim ko in ya mutu, za a ɗauki sunan shi ne a rubuta a cikin ofis a headquarter fina-finan Amerika, sai a shimfiɗa shi a ƙasa a tiles ana takawa. Lokacin da aka zo aka ce to yanzu shi ana son a rubuta sunan shi, ya ce a'a fa, baya son a rubuta sunan shi a ƙasa. Aka ce me yasa? Ya ce saboda sunana Muhammad ne kuma sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
Su da kansu kafiran suka ce, to abin da za a yi, bari mu ɗauka mu laƙa shi a jikin bango, ba za mu aza shi a ƙasa ana taka shi ba. Duka gwaraza da jaruman fina-finan Amerika babu wanda sunan shi a leƙe ke in banda mai Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙasar Hausa mun san da cewa in aka ce wasu gidan ma ba a sa suna Muhammadu, me yasa? Kar yayi laifi a zage shi. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙoƙinsa yana da yawa a kanmu. Ana maganan ka so shi, ana maganan ka girmama shi, ana maganan ka kare sunnarsa tunda yanzu baya raye, ana maganan ka ga kai masa mubaya kamar yadda za mu je a cikin karance-karancen. Abu na farko da ya zama wajibi akan kowa a wannan al'umman shine al'imanu bihi sallallahu alaihi wasallam, yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Ya ce ku yi imani da Allah maɗaukakin sarki, ku yi imani da manzonsa. Wane ne manzonsa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nurin ladhi anzalna, da kuma hasken da muka saukar shine menene? Shine Alqur'ani. A wannan ayar da take cikin Suratu Taghabun aya ta 8 ta tabbatar mana da mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi imani da shi, fa'aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa. Wane ne manzon? Ya me siffan da ya zo da shi wanda zaka gane shi? Sai ce annabi, shine annabi al'ummi, baya rubutu baya karatu, baya rubutu baya karatu. Amma da ni da kai da wancan da wancan, idan aka ce mana ba mu iya rubutu ba, ba mu iya karatu ba, kaskanci ne gare mu. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ɗaukaka ne gare shi, kariya ne da Alƙur'ani. So da inda ya iya rubutu ya iya karatu, za a ce shi ya rubuta abin shi, ya rubuta Ƙur'ani. Kuma inda ya iya rubutu ya iya karatu, za a ce mai tatsuniyar mutanen farko ne ya rubuta, wahiya tumla alaihi, ake me ana karanta mishi yana zuwa yana yi ma mutane. So al'ummi ɗaya daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da haka shi ɗin bai ka isa ka taɓa shi ka zanna lafiya ba. Da haka ya zo da abin da ya gagari al'umma gaba ɗaya, sai ya ce me al'ummi allazi yu'minu billahi. Sannan daga cikin siffansa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da Allah maɗaukakin sarki, wa kalimatihi, kuma ya yi imani da kalmomin Allah maɗaukakin sarki. Kalimati ko dai ka fassara shi da Annabi Isa, ko ka fassara shi da Alƙur'ani, ko ka fassara shi da maganganun Allah maɗaukakin sarki. Malamai duka malaman tafsiri sun yi magana akan wannan. Wattabi'uhu, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wattabi'uhu, ku bi shi. Me yasa za ku bi shi? Me yasa za mu bi shi? La'allakum tahtadun. Idan muka bi shi, malaman luga musamman lugan Alƙur'ani suka ce idan aka ambaci la'alla a Alƙur'ani ana baka tabbaci ne. Idan ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka shirya. Idan ka bi yadda yake sa takalmi zaka shirya. Idan ka bi yadda yake aski zaka shirya. In ka bi yadda yake magana zaka bi shirya. In ka bi yadda yake yin aure zaka shirya. In ya bi yadda kai yake yin mulki zaka shirya. Hukunce hukunce zaka shirya. Zamantakewa da mutane zaka shirya. Zamantakewa da dabbobi zaka shirya. Amma daga lokacin da ka ce ba za ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to an baro ka a baya. So da haka abinda na farko, abu na farko da yake kanmu shine mu yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisai masu ɗumbin yawa sun tabbatar da haka. Babu lokaci sai an tsaya a ce ma Annabi ya ce ka yi imani da ni. Ayoyin su tabbatar maka da haka. Malamai suka ce kawai ka kalli ƙwayar idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka yi imani da Annabi. Ka karanci mu'amalarsa da mutane ya ishe ka yi imani da Annabi. Miliyoyin mutane nawa suka musulunta da suka karanci yadda yake cin abinci? Miliyoyin mutane nawa, professors nawa suka musulunta da suka kalli yadda yake cin 'ya'yan itatuwa suke bashi lafiya? Mutane nawa suka musulunta da suka lura da yanayin yadda yake haƙuri? Amma kai da kake tare da annabin, Hausawa suna cewa kaza ta kwana saman dami bata sani ba.
Ba Bahaushe kake ba, ka san karin magana ba. Saboda me? Ga ta nan, ga tsaba, ga komai, ta ci ta ƙoshi, amma ba ta sani ba. Musulmin da kake kusa da me, musulmin da kake ga ka ga annabi, ga ka ga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka bi babu wanda zai kai ka wayewa, da ka bi babu wanda zai kai ka me, zai kai ka izza da buwaya a duniya. Musulmi ya riƙe sunnan sa wando kawai, bal ba ma sunnan sa wando ba, musulmi ya riƙe sunnan asuwaki kawai, duk duniya babu wanda zai ci galaba a kansa. Abin da ya sa muka tsinci kanmu a cikin wulakancin da muka tsinci kanmu, saboda mun rena sunnonin, mun rena, muna ta cewa muna yin sunna a baki, amma ba mu yin shi a gangan jikinmu. Da muna ɗabbaƙa shi a gangan jikinmu, ƙarya ne a Amerika, a inda kafircin yake, wani ya buɗi baki ya faɗi munanan maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle a jihar Sokoto, balle a Kano ko a Maiduguri, balle a Adamawa, balle ko a wani guri. Sunna kawai kaɗai ka ɗabbaƙa ta, babu wanda ya isa ya taɓa maka annabi. Saboda me? Kaya da sunnan, kaya da martaban addininka, saboda me wani ba zai rena addininka ba? Ka juya ma addinin baya, saboda me wani ba zai rena addininka ba? So imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji rukuni na biyu shine me? Muhabbatihi, son annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraktumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tayyibatan tardawnaha ko ahabba ko ahabbu ilaikum, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadan fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumaz zalimin fasiqin. Masu abun suna kusa. Allah maɗaukakin sarki ya ce qul in kana aba'ukum, ka ce in ya kasance iyayenku, wa abna'akum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matanku, da danginku, da dukiyan da kuka tara, da kasuwancin da kuka gina, kamfanunnukan da kuka yi ta ginawa, takhshawna kasadaha, kuna tsoron wayannan kasuwancin, kuna tsoron gidajen da kuka gina, wa masakina tardaunaha, da gidajen da kuka gina kuna so, ahabba ilaikum, wayannan abubuwan kuka fi so. Mutum zai fifita babansa akan sunna, zai fifita babansa akan annabi, zai fifita 'ya'yansa akan sunna, zai fifita 'ya'yansa akan annabi, zai fifita danginsa 'yan uwansa akan sunna, zai fifita danginsa akan annabi, zai fifita kakanninsa da kawunansa akan sunna, zai fifita kawunansa akan me? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai fifita dukiyan da ya tara, zai fifita kamfanunukansa, zai fifita gidajen da ya gina. Ahabba, kana son wayannan fiye da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa rasuli, da kuma manzon Allah, da jihadi, da kuma jihadi fi sabili, saboda ɗaukaka kalmar Allah. Sai ce fatarabbasu, ku yi dako, ku laɓe, ku saurara, ku leƙa, ku ga abin da Allah maɗaukakin sarki zai sauko muku, hatta ya ati Allahu bi amrihi, Allah maɗaukakin sarki ya kawo muku. Daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki zai kawo shine zai iya kawo wasu, ya kawo wasu waɗanda ba musulmai ba, ya kawo wasu waɗanda rubabbun musulmai ne, su zo su yi ta kashe ku, su haɗa munafukan cikinku da mutanen kirkin cikinku gaba ɗaya su kashe su. Sai Allah maɗaukakin sarki ya tayar da wasu waɗanda suke son jihadi, suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun misali da daular Andalus, Spain a yanzu, lokacin da khalifofi masu ƙarfi suka kafa daula ta musulunci, suka kafa daula ta sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam lungu da saƙo na Spain, sarakunan da suka zo suka yi mai, suka gaje su, sai sarakunan suka fifita kasuwanci kamar yadda mutanenmu ne yanzu suka fifita. Sarakunan suka fifita jin daɗin mulki da manya-manyan dawakai kamar yadda sarakunanmu ne yanzu da gwamnoninmu da shugabanninmu suka fifita. Sai sarakunan suka fifita jin daɗin rayuwar duniya akan su ci gaba da bunƙasa da yalwata ƙasashen musulunci, su ci gaba da riko da jihadi, musuluncin ya shiga lungu da saƙo. Da sarakunan daular Andalus suka fita batun wannan, sai Allah maɗaukakin sarki ya turo wata ƙabila, ƙabilar da bata da ƙarfi, ta zo ta yi kace-kace da wannan daular, wanda a dalilin fita haƙƙin jihadi, a dalilin fita batun karantarwar musulunci, har yanzu Spain take cikin wulakancin da take ciki. Duk lokacin da muka tsinci kanmu muna ganin ni kujeran mulki na, ko kuma muna ganin kai kujeran da kake nema, ko kana ganin kasuwancin da kake nema, ko kana ganin wani abu da kake nema, kana ga za ka iya sacrificing ɗin Asuwaki sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka iya fifita wannan kujeran akan asuwaki, ko ka fifita wannan kujeran wajen shiga ban ɗaki da hannu da kafan hagu, wallahi tallahi wulakanci yana nan biye da kai. Mun misali da Shehu Dan Fodiyo. Lokacin da Shehu Dan Fodiyo da ya zo, tun yana shi kaɗai, daga shi sai Abdullahi Gwandu sai iyalansa, da ya rungumi ma sunna aiki, da ya rungumi karantar da sunna, da ya rungumi ya shiga lungu da saƙo na ƙasan nan ya karantar da sunna, ya fi gwammace ya juya ma duk wani abu na jin daɗin rayuwar duniya, ya ci gaba da karantar da sunna. Me ya faru? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka martabarsa har iya lokacin da martabar take, har zuwa yanzu martabar take. Ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka shi Shehu ba mulki ba ne a gaban shi, lokacin da wancan sarkin gabacin Bawa Jan Gwarzo ko da ya kira taro, ko Yunfa ne ya kira taro na su zo malamai, ya kira taron malamai, kowa ya zo ya faɗi bukatansa, wancan ya ce kuɗi, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Shi abin da ya ce, yana son a bashi dama ya shiga lungu da saƙo na ƙasar Hausa gaba ɗaya ya je ya yi wa'azi. Abu na farko. Abu na biyu, abin da yake so, mutanensa da suke yin karatu a gurinsa a ba su dama su rinka naɗa rawani. Abu na biyu ko abu na uku, abin da yake so, mutanen da suke tare da shi matansu a rinka ƙyale su su rinka sa hijabi. Wannan shine abin da ya nema. Bai nemi ya samu izza a gurin wayannan ba, bai a gurin wayannan sarakunan ba. Sai aka ɗauki wannan abun aka bashi. Amma ka duba lalacin da ta kai lalaci a yanzu akan kujeran da Shehu Dan Fodiyon ya kafa, akan kujeran wani zai buɗi baki ya ce saboda ya samu izzan kafiran kiristocin yanzu da suke ƙazamai, saboda ya samu izzan masu mulkin da suke yanzu, zai iya fitowa idan aka ɗauki mataki sakamakon sakacin da su suke yi, idan aka zagi Annabi ba za su ɗauki mataki ba. Musulmai suka ɗaukan ma kansu mataki, duk lokacin da aka taɓa kofarta Annabi za a kashe, kuma za a ci gaba da kashewa. Ya fito ya ce wannan abun ya aibanta wannan abin. Me kake tunani a irin wannan maganan da zai furta, ko a irin wayannan maganganun da zai furta? Wallahi kare in zai ji magana, in aka ce an yadda za a mai da kai ɗan adam, idan aka mai da kai ɗan adam za ka zama musulmi a cikin wannan ƙasa ta Hausa, wallahi tallahi ba zai yadda ba. Karnukan da muke gani su ne ƙasƙantattu, su ne idan duk ɗan adam gaba ɗaya jumaya ma Annabi baya, Allah Maɗaukakin sarki zai iya turo kare ya kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsuntsu daga sama, Allah Maɗaukakin sarki zai iya turo shi ya zo ya kare Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tir da sarautar da Allah Maɗaukakin sarki zai fifita tsuntsu ya sauko a kare Ka'aba kawai. Ka'abar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran mumini ya fi Ka'aban, amma idan aka yi yunkurin taɓa Ka'aban, Allah Maɗaukakin sarki zai turo tsuntsu ya bawa Ka'aba kariya. Kai kuma kujerarka da aka baka, muna ganin kai Bahaushe ne, Hausa Fulani ne, muna ganin kai Bahillace ne, dukan ku biyu ku fito dan an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka buɗi baki ka ce tir da waɗanda suka kashe. Duk wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana kusa da shi, idan baka ɗauki mataki ba, akwai nau'i na munafurci a kanka. Balle kai da kake da kujera a nan ƙasar. Lokacin da aka zo za a yaye ɗalibai lauyoyi, wata daga ciki kawai saboda ta sa hijabi, tana sa hijabi, aka zo aka ce mai ba za a rantsar da ita ba saboda ta sa hijabi. Bai buɗi baki ya yi magana ba. A nan ƙasan an yi ta zagin Annabi, a nan ƙasan an yi ta zagin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai buɗi baki ya yi magana ba. Za a iya ganin mutum yana tallan folio, za a iya ganin mutum yana tallan siyasa, za a iya ganin mutum yana tallan kujerarsa, za a iya ganin mutum wajen taro na haɗin kai tsakanin al'ummomi, amma ba za ka iya buɗe baki ka kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan kujeran da ake tunanin cewa wannan kujerar da ita da kujerar Saudiya, kujerar Saudiya bata kai kujerar Najeriya ba. A lokaci guda suka yi lokaci. Kujerar Saudiya, malamin da ya tsaya ya yi jihadi irin na Dan Fodiyo a can ba shi da sarauta a hannunsa. Kujerar da take na Dan Fodiyo a Najeriya, shi malami ne kuma daga zo ya kafa sarauta a can. Idan ka ji malami an ce Alu Sheikh, ana nufin daga gidan wannan malamin Muhammad ibn Abdul Wahab. Idan ka ji an ce maka Ali Sa'ud, ana nufin daga gurin sarkin da ya ba wannan malamin kariya. Saboda haka kujerar Ba za su taɓa haɗuwa ba. Amma saboda ƙarancin ilimin sarakunan da ake naɗawa a nan akan kujeran ɗan Fodiyo, saboda ƙaranci da jahilcin da sarakunan suke riƙewa, shi yasa kujeran ta ƙasƙanta. Ƙasƙancin da wanda yake riƙe da kujeran kan ya fi wannan kujerar daraja. Yau idan aka taɓa kan ko in aka taɓa wani Kirista a Najeriya, muryan kowa za ka ji. Amma za a taɓa muryan Annabi a nan, wanda ake tunanin ciyaman na kan ne ya taɓa ɗan Fodiyo, bai fito ya yi magana ba. Babu maganan da ya zo ya fito akan wannan abin. Idan aka ce za a yi yunkuri, za a ce a zanna lafiya. Allah ya tsine ma zaman lafiya in sai an taɓa Annabi sannan za a ce a zanna lafiya. In dai haka ne zaman lafiya yake, kada Allah ya kawo zaman lafiya a doron ƙasa. Babu lokacin da al'umma za ta zanna lafiya matuƙar za a taɓa sunnan Annabi. Kuna ina lokacin da Annabin ya ce a riƙe, a kare, a tsaya akan dutse? Da aka ƙi a kare, a riƙe maganansa, me ya faru da al'umma? Sahabbai ne da aka zaɓa, sai da aka kashe sahabi wani abu, sahabi kusan 70 da wani abu. Kai kuma ka zo, sunnan ne, annabin ne, mai wannan abun ne aka turo, za a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam a makaranta irin Shehu Shagari, a gari irin Sokoto, a lokacin da za mu ga Kirista yana da indigene na Najeriya, yana da indigene na Sokoto, ga Kirista yana da kaza, saboda constitution ya bashi dama idan ya shekara 10 a Sokoto ko ya shekara 10 duk inda ya zanna, za a bashi me? Za a bashi indigene. Babu Bahaushen da ya isa ya tafi Enugu ko ya tafi Ekiti ko ya tafi wani guri inda in dai Bahaushe ne a bashi indigene. Ba Sakkwace ya zanna ya yi haƙuri, amma a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yarda ba. Babu yadda za a taɓa. Yayan wa musulmi, abin kuka, abin takaici ya kai iya kaiwa. Alhamdulillahi, idan har za su yi haka, daga cikinsu za su fara jin tsoron hatta da musuluncin, hatta da sunan musulmi ba su isa su kira su abin nan ba. Ɗaya daga cikin wa'anda aka yi haka, ana magana da ita, ina gefe haka, ina zanne a Abuja Kuba, ana magana da ita haka, ana cewa ai Abubakar ne, Abubakar ne, kaza kaza kaza. Ta ce a daina janta da hira, kar ta zagi Abubakar, yanzu a zo a yi jihada a kanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a taba shi, lokacin izza ne zai ƙara samuwa, ba lokacin kaskanci ba ne zai samu. Tir tofin mai tofi bai isa ya dushe hasken rana ba. So da haka duk maganan mai magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe bai yi magana ba. Allah maɗaukakin sarki shi ya aiko shi, kuma Allah maɗaukakin sarki shi zai kare shi. Matukar muka fifita, muka ce mun fi son kujeranmu, mun fi son siyasanmu, mun fi son matanmu, mun fi son 'ya'yanmu, mun fi son kowa, wallahi kare sai ya fi mu daraja a gurin Allah maɗaukakin sarki. Kare zaki ne fa, wani annabi ya aiki wani, da ya shiga daji ya kiɗime zakin martaban, saboda an annabi ne ya yi wannan aikin, zakin ya shiga gaba, da ya shiga gaba ya jawo wannan da aka aika ya ɗimauce cikin daji, ya fito me ya fito saman titi, ya aza shi, ya ce ga hanya nan, ya kaɗa bindinsa, ya kaɗa jelarsa. Da ya zo ya ba Annabi labari, ya ce ai kaɗa wanda yana nufin in ka zo ka gaishe ni, in ka zo ka gaishe ni. Damo ne fa aka sa guba a jiki, da aka sa guba a cikin akuya, naman akuya ya zo ci, naman akuyan ya buɗi baki saboda ya ba wa Annabi kariya, ya ce karkaci ne, a ciki na akwai guba. Kututturen dabino ne fa, saboda yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana hawan samansa yana yin huɗuba, ya yi huɗuba a kansa, da ya sauka aka yi mumbari, kututturen dabino nan ya yi ta yin kuka, ya yi ta yin kuka yanda ka san jariri yake kuka. Sai da Annabi ya zo ya lallashe shi, ya ce in ba dan na lallashe shi ba da ya rinka yin kuka daga nan har ta tasara, har ta tasara. Kifi ne a cikin ruwa, an tura musulmai su Abu Talha, an tura su jihadi. Da aka tura su jihadi babu su da abinci, ruwan nan saboda ya bawa masu jihadi kariya, kifin nan ya fito daga cikin ruwa, suka zo aka yi kwana 30 ana cin me? Ana cin wannan kifin. Waina ne, masa ne a cikin tukunya. Da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yana yin jihadi yaƙin Khandak, sama da mutum 700 suka zo suka ci waina, saboda shi ma ya ba da nasa gudumawa wajen ci gaba da addinin musulunci. Damo ne fa, itace ne, saboda ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shaidan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne, ya taso daga inda yake ya zo gurin Annabi ya yi mubaya'a ya koma. Wata a sama, wata ya tsage saboda ya ƙara tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akuya ce fa, bata haihu ba, bata ci abinci ba, tana da me, ba ta da nonon da za a tatsa a sha. Amma akuyan nan da ta zo, me ya faru? Ana zuwa su Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka zo suna neman matan ta ba su abinci, babu abinci. Ya Annabi ya kalli wannan akuyan, yana kallon wannan akuyan, akuyan nan ya zo ya taba nonon akuyan, yana taba nonon akuyan, suka yi ta tatsan nono, suka yi ta sha.
Loma ne fa Abubakar Siddiq, saboda ka ƙara samun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, suna cin abinci, abincin yana me? Abincin yana tasbihi, saboda ka san da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja. Mutum biyu ne fa za su zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su yi hira a cikin duhu, amma saboda me? Saboda za su fita su koma. Sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da kima. Fitilla guda, fitilla guda ya shiga gaban su, yana haska musu hanya har suka zo suna rabuwa, fitillan ya rarrabu, wancan yayi can, wancan yayi can, suka tafi, suka yi ta tafiya. Duk wayannan abubuwan bai ishe ka ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya ba? Mu bar batun cewa kakanninka da kakannin kakanninka ba jihadi suka yi ba, kai ka zo ka gaji wannan din. A matsayinka na musulmi, ɗaiɗaikun musulmi, ya isa ka, ya kamata ka ba Annabi kariya. Yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda a nuna maka komi da a hankalce, a tunanance, a nassance, ka tabbatar da annabin annabi ne. An zo a yi alwala, a wannan babu ruwa, yatsunsa suka zo suka yi ta ɓuɓɓugar da ruwa. Musulmi kafiri idan zai ba wa Annabi daraja, zai ba wa Annabi kariya, ya ce ba makaryaci ba ne. Idan zai ce kada a taɓa Annabi saboda da an taɓa shi akwai matsala, kai kuma kana kan kujera na khalifanci ka zo ka ce an yi a tir da abin. Mun ji kana da uzuri, baka nan, kana Abuja. Ina Abuja lokacin yana Abuja, kana da uzuri kana can. Akwai idan wancan na Adamawa zai iya cewa ba shi ya yi handling wannan tweeting din ba, mun ji ba shi da fawa a hannunsa, kai kuma ba a isa a yi wani abu a cikin sarauta babu izinin ka ba, ba isa yi wannan ba. Za mu faɗi haka ne, babu malami guda ɗaya da ya karantar da a zo a rinka yi ma shugabanni tawaye, in dai malamin Izala ne, malamin Ahlus Sunna ne. Amma duk lokacin da aka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko uwata ce mun yi baran-baran da ita, ko ubana ne mun yi baran-baran da shi, ko malamina ne mun yi baran-baran da shi, balle kai ka tsuguna ka yi fitsari in tsuguna in yi fitsari, balle kai ka ci abinci in ci abinci, balle kai ka kalli haramun in kalli haramun, baka isa a taɓa Annabi ka kushe wa'anda suka ɗauki mataki ba a ce mu ga girman ka. Girma guda ɗaya ne, shine ka dawo ka fito fili ɓarau ɓarau yadda aka gani, ka sake fitowa ɓarau ɓarau kayi bara. Mataimakin shugaban ƙasa wanda yake takarar shugaban ƙasa ya yi tsaye ya ce shi dole sai an biya wannan diyan. Kai kuma saboda mu 'yan arewa karnuka ma sun fi mu, da mu shugabannin da muke da shi da waɗanda suke da kuɗi daga cikin mu, sai dai a yi tunanin kawai kuɗinsu da suka tara a Lagos ko a Enugu ko kuma sarautar su za ta ragu. Ashe ko sarautar za ta ragu idan aka ci gaba da haka. Ai akwai masarautar Shehun Borno. Masarautar Shehun Borno ko da Dan Fodiyo ya zo akwai masarautar. Sahabbai suka zo suka kafa ta. Da suka zo suka fata, in aka samu tawaye a nan tsab za mu anshi sanarwar ganin wata, dama ita aka bar shi da shi. Za mu koma can mu ce Shehun Borno ya ba mu sanarwar ganin wata kuma mu karɓa, ko Abdullahi Gwandu daga Gwandu mu karɓi sanarwar ganin wata daga can kuma shikenan. Ba mu isa mu ɗauki azumi ba mu da shugaba ba, amma dai a Najeriya Allah ya lota mu da kujera guda biyu, wanda wayannan kujerun gobe jibi idan suka fito suka ce sun yi baran-baran da kai, mun koma can, mun koma can. Daga cikin abin da imani ko kuma abin da haƙƙin da yake kan ka kai musulmi ɗaiɗaikunka da kowa da kowa shine dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa mutaba'ati, kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, kai ma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ko kuma mu ce me da'atihi sallallahu alaihi wasallam, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Wajen sa takalmi ayi masa da'a, wajen tafiya ayi masa da'a, wajen cin abinci ayi masa da'a. Dukkan wayannan abubuwan idan baka yi kamar yadda Annabi yayi ba, baka yi masa da'a ba. Wajen sallan ka kai kamar yadda yayi, wajen shigan ka masallaci kamar yadda ka yi masa yadda yayi, wajen biyayya ga shugabanni Annabi ya karantar, wajen biyayya ma malami Annabi ya karantar, wajen biyayya ma iyayenka Annabi ya karantar. Duka da'ar da zaka yi shine me da ya ce kayi sami'na wa adana, da ya ce kayi sami'na wa adana. Mutaba'ati yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki a can ayar da muka faɗa, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku yi ma Allah da, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, idan kuka yi masa haka la'allakum tahtadun, za ku samu shiriya. Abdullahi bin Umar wata rana ya taso daga Makka zai tafi, ya taso daga Madina zai tafi Makka. Ya yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tafiyan daga Madina zuwa Makka. Shi ma ranan da ya taso Duk inda annabi ya tsaya sai ya tsaya. Duk inda annabi ya tsugunna ya yi fitsari, shi ma sai ya tsugunna ya yi fitsari. Duk inda annabi ya yi wata magana, shi ma sai ya tsaya a wannan gurin ya yi. Saboda me? Saboda ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Haka zalika magabata da yawa, ba mu da lokacin kawo tarihin. Imam Ahmad ibn Hanbal yana karanta hadisin ƙaho, yana karantawa, yana lafiyan shi kalau, sai ya je aka yi masa ƙaho. Da aka je aka yi masa ƙaho, aka tambaye shi, me yasa kai ƙaho? Yace saboda me? Yace saboda manzon Allah yayi, kuma na karanta hadisin, ilimin ya iso ni. Idan ban yi masa biyayya akan wannan ba, yana tsoron Allah madaukakin sarki ya kama ni da laifi. Ku duba biyayya irin na mai irin na magabata. Lokacin da ya zo ya zo ya yi tafiya, ya karanta labarin fitan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da shi da Abubakar na hijira. Shi ma sai ya fito ya je cikin kogon da Abubakar Siddiq da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tsaya a cikin wannan kogon, ya shiga ya yi kamar yadda annabi ya na kwanaki, ya fito. Saboda me? Saboda yana tsoron kada Allah ya kama shi da ya san wata sunna, ya san wani aiki, bai yi aiki da wannan sunna ba. Ka tambayi kanka, in tambayi kaina, sunna nawa za mu tsallake da gangan muna da ikon yi? Yanzu mutum nawa in zai zo alwala zai ce barin ya aswaki? Mutum nawa in zai shiga gida zai ce barin ya aswaki? Mutum nawa in zai ci abinci ya ce bari ya ci da hannun dama? Mutum nawa in zai yi abokantaka zai bi yadda sunna ta tanada? Mutum nawa zai yi karatun Alkur'ani kamar yadda annabi ya tanada? Mutum nawa zai bi sunna wajen kiyaye doko haƙƙin maƙwabtaka? Mutum nawa zai bi sunna wajen aurar ko wajen auro yarsa, ko ya aurar da matar, ko ya aurar da, ko ya yi aure? Mutum ne yake bin wannan sunnan? Ɗaya daga cikin hanyar da za mu kada darajan annabinmu shine mu fita sunnan annabinmu, mu ce za mu ɗauki sunnan wani. Babu lokacin da za a kada musulmi zai lalace ya kada daraja kamar wannan lokacin. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya fito da Attaura a hannunsa yana karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kalle shi, yace, me kake karantawa? Yace shay'un min at-taura, wani abu ne daga cikin Attaura, au kama kala, wani abu ne daga cikin Attaura nake karantawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, na rantse da Allah, ko Annabi Musa zai dawo, idan bai bi ni ba, idan bai bi ni ba, bai da darajar da yake da shi. Idan bai me ba, idan bai bi shi ba, bai da darajar. Wannan zai nuna me matuƙar da daddare sai suka tsallaka, sai suka je suka kashe wannan mutumin. Da suka je suka kashe shi, washe gari aka kawo ma Umar dan Khattab labarin abin da yaran nan yayi. Umar ya ce, alhamdulillah, godiya ya tabbata ga ubangijin da har yanzu annabinta yana da izza a gurin ƙananan yaranta. Amma yanzu sarkin da yake kan kujeran kalifanci na Dan Fodiyo, shi kuma annabin bai da daraja a gurin saka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Wanda yanzu mu musulmai ba mu da wanda cikin shugabanni zai zuwa shi kare mana martaban manzon Allah. Allah ka ba mu ikon kare martabarsa, domin ni dai Allah nake roƙo kada Allah ya sake gwada mai an sake zagin manzon Allah sallallahu ina raye. Duk lokacin da haka za ta faruwa, Allah ya karɓi raina ya sa in cika da imani. Amma rayuwa ba ta da amfani ga al'ummar da ana zagin manzon Allah a cikinta. Allah ka shiryar da al'ummar mu baki ɗaya. A wanda ya rage namu shine mu dawo mai riko da addinin mu. Mun dai ga shugabannin gaba don mu suke yi ba. Babu wani dan jam'iyyar kaza ko jam'iyyar kaza ko basarake kaza. Mun dai gani yanzu, mu ganau muke ba jiyau ba, mun ji mun gani. Don haka gani ya kori ji, in ji mallam Bahaushe. Don haka abun da ya rage muna shine imani. Idan mun inganta imanin mu, mu tsira a gaban Allah. An dai zo an muna ƙarya iri daban-daban, an yaudare mu yaudara ta kaskanci, babu irin abun da ba a muna ba. Musulmi yanzu bai da gata, bai da daraja. Idan ka kiɗe ma wani akuya, to ana iya kai ka kotu a ƙwato mai haƙƙi, amma idan aka kashe musulmi, an kashe banza. Allah ka shirya da al'umma, muka azurta mu da shugabanni na gari. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, duk shugaban da babu darajanta annabi cikin ajandarsa, Allah ka kasai. Ya Allah, wa'yanga da aka tsaisar za su yi takara tun daga ƙasa har sama, ya Allah, duk wanda bai ganin darajar addinin ka, ya Allah, kaka ba shi shugabancin mu. Ya Allah, wanda duk bai san darajar annabin mu ba, ya Allah, kaka ba shi shugabancin mu. Ya Allah, ka ɗauke mu ka ba da shugabancin mu ga masu ƙaunar mu, masu son mu, masu son addinin mu, wa'yanda za su ba addini kariya, su kare martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.